Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Adam A. Zango ya gargaɗi 'yan fim, ya ce ba mu da mafita sai mu gyara halayenmu marasa kyau. Jarumi kuma mawaƙi a Kannywood, Adam A. Zango ya yi wa 'yan uwansa 'yan fim matashiya a kan wata magana da wani malami mai suna Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi a kansu a makon da ya gabata. Malamin dai ya saki wani gajeren bidiyo ne a social media inda ya kira 'yan fim ɗin Hausa da sunan marasa addini, kuma ya ce suna gudanar da haramtacciyar sana'a. Maganar tasa ta harzuƙa wasu daga cikin 'yan fim, inda har darakta Al'amin Ciroma da jarumi kuma mawaƙi Misbahu M. Ahmed suka yi masa zazzafan martani. A nasa ɓangaren shi ma Adam A. Zango ya yi magana ne a wani bidiyo mai tsawon minti 3 inda ya wallafa a shafinsa na social media a ranar Lahadi. A bidiyon da muka naɗa, jarumin ya faɗa wa abokan sana'ar tasa cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwana 'yan fim da kuma masoyanmu, ma'abota kallon fina-finanmu da kuma sauraron waƙoƙinmu. Abubuwa sun cakuɗe game da wannan huɗuba da wannan malamin ya yi, ya harzuƙa 'yan fim sosai, ranmu ya ɓaci. To amma magana ta gaskiya shine Bahaushe ya ce idan ɓera na da sata, daddawa ma tana da wari. Idan za mu gyara, mu gyara, maganar gaskiya kenan. Ya ci gaba da cewa ni da kai da ku mun san inda yake da ɓuli ko huji a cikin masana'antarmu, mun san inda yake da ɗinki. Ba yau aka fara yi mana wannan huɗubar a jihar Kano ba, an yi mana wannan huɗubar da yawa, an yi addu'o'i a kanmu, an yi alƙunuti, kuma duk wannan abin da ake yi, ake yi wai don mu gyara ne. Amma ina, kowa yana can yana sabgarsa. Idan ka ga 'yan fim sun haɗu cincirindo a wuri, to za a ba mu kuɗi ne ko kuma biki ne na ɗan uwanmu ɗan fim. Za mu zo mu caccashe mu taka rawa ko kuma mutuwa aka yi. Shi kanshi a mutuwar idan ba babban jarumi ba ne ko babban furodusa ko babban darakta ya rasu ba, ba za ka ga cincirindon 'yan fim ba, sai dai makusantarsa. Ka sani, na sani, kin sani. Zango ya ci gaba da cewa aikinmu kullum shine mu je situdiyo mu ɗauki hotuna waɗanda suka dace da waɗanda ba su dace ba. A zo a yi ta liƙawa a social media, wannan yana birthday, wancan tana birthday. Duka a nan ake ganin mu, ba za ka ji ana cewa ana maulidi ga 'yan fim ba, ana yin musabaƙa ko wa'azin ƙasa ko wani abu da ya shafi addini ko al'ada ba, ba za ka gani ba. Amma maganar gaskiya shine manyanmu suna iyakacin ƙoƙarinsu wajen ɗinke ɓarakar idan ta tunkaro mu. Idan suka kira mitin domin a zauna a tattauna a kan wani abu da zai iya jawo mana tashin hankali ko kuma jawo mana matsala cikin al'umma, wallahi ba za ka ga ɗan fim ba. A'a, sai dai su ya su su zauna su yi mitin ɗin da wasu ƙalilan wanda suka amsa kira. Amma ba za ka ga musamman matanmu ba, ba za ka taɓa ganin su a wurin da aka ce taron 'yan fim ba ne. Yau za a yi a wuri kaza domin a ja hankalinsu a kan wani abu da mutanen gari ko in ce masu kallonmu suke ganin ba daidai ba ne a gyara. Ba za ka gan su ba, ko in ce ba za ka gan mu ba. Amma dai kowa a cikin 'yan fim suna da iyali, mata da 'ya'ya, babban gida ko in ce malamai. Wasu ma iyayensu malamai ne sosai, wasu ma masu sarauta ne da sauransu. To idan muna tunanin cewa an san fuskarmu a duniya, duk abin da muka yi za a kalla, to mummunan abin da muke aikatawa ma za a kalle shi a duniya, ko ana so ko ba a so. Meye mafita? Mu gyara faƙat. Wannan shi ne saƙon da Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa domin gargaɗi ga abokan sana'arsa 'yan fim.